Maraba da zuwa Farin Jini TV. Danna subscribe sai kuma ka danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Tun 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 a fari nake nazarin so, na gane cewa da ke na yi dace. Zo ki faɗa mini sirrin so, zuci ta shaidan da kin iya zance.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Nayi Dace, wallafar Maryam Aminu. Juyawa Hajiya ta yi ga Hadiya ta fara rarrashinta, suna haka kuwa sai ga sallamar mutane. Tashi Sale yayi ba tare da yayi wa kowannensa sallama ba ya fita. A ƙofa ya haɗu da 'yan mata, fuskokin nan nasu kamar an yi barin hoda da jambaki. Gaisuwa suka fara yi masa, ya amsa da lafiya ya fita. Kai tsaye suka danna kai cikin ɗakin. Wata shewa suka saki kafin su ankara da Hajiya suka zube a ƙasa suka gaishe ta. Sai washe baki take tana saka musu albarka. Fita ta yi, suna tabbatar da ta fita. Ɗaya daga cikin su ta ce, "Wannan ba uwar mijinki bace? Dama har yanzu iyayen miji na zuwa ɗakin matan 'ya'yansu washe garin kai su." Hakim cewa Hadiya ta yi akan kujera ta ce, "Abinci ta zo kawo min, wai ta kira shi ya karɓa bai ɗaga ba. Ko dai ta zo tabbatar da barnar da ɗanta ya yi ne?" Wata daga cikin ta faɗa. Shewa suka ƙara saki tare da tafawa. Tsaki Hadiya ta yi ta ce, "Kai, ni fa babu abin da ya faru." Zayyane musu dukkan abubuwan da suka faru ta yi tsaf. Ɗaya daga cikin su ta ce, "Babu mamaki tausayin ki yake yi idan ya ganki karamar yarinya ne." Kwanciya ta yi akan kujera ta tallafi kanta da hannuwanta ta ce, "Amma tunda aka aura masa ni, ai ya san cewa zan iya ɗaukar nauyin namiji ko kuwa? Ni dai ban ga alamun tausayi ba, kawai dai wulakanci ne." "Eh to, duk da haka ki bashi lokaci, nan da sati ɗaya idan kika ga babu abin da ya faru to wallahi ki tada balli." Ɗaya daga cikin su ce ta faɗa hakan, kana kallanta ka ga rigimammiya. Tashi Hadiya ta yi ta zauna tare da dafe kanta ta ce, "Ni fa na daɗe ina fasalta abin nan, na karanta na ji kuma labari, kawai so nake na ji gaske ne abin da ake faɗa, amma ɗan rainin hankalin nan. Ke ne ki ƙara haƙuri, don wallahi kika takura masa zai ce ki yar iska ce, don haka sati ɗayan kawai ki jira ki gani kin ji." Wata daga cikin su ta ƙara faɗa mata haka. A ɓangaren Bilkisu kuwa, kamar wasa ranaku gudu suke yi, zuwa yanzu kam soyayyar Sale ta zama tarihi a zuciyata. Duk da ba zan ce babu ba, amma na daina tunanin wai soyayyar mu za ta dawo. Wata na 6 kenan nake ciki, zuwa yanzu mutane biyu sun yi approaching ɗina, sai dai babu wani dogon bayani, kai tsaye na sanar musu cewa ni juya ce. Babu ɓata lokaci dukkaninsu suka kama hanyar su. Wannan shine abin da nake gudu, domin idan za a tara maza 100 a cikin su bai fi biyar bane za su iya aure na, bana haihuwa. Saboda haka ma ban sa tunanin aure a gabana ba. Ana gab da fara azumi, gari ko ina a cike yake da mutane. Idan Allah ya yarda cikin kwanaki 2 za a ɗauki azumi. Na je karɓo wa mama sako a wata anguwa. Bayan na fito na ga wani mutumi a tsaye da ɗan murmushin sa ya nufo ni. Sallama yayi na amsa, ya ce, "Na dawo da yara na daga makaranta ne, na hangoki kuma na ga kamewarki." Haka ya gama zuba surutansa, wai su maza ba su da kunya ne, kowane abu ma faɗa suke yi. Bayan ya gama koɗa ne ya ce, "Don Allah ko zan samu nambar ki?" Bashi namba ta ne muka yi sallama. Ana yi gobe azumi kuwa sai ga kiransa yana neman address ɗina. Tura masa na yi, cikin kankanin lokaci sai gashi ya zo. Bai ɓata lokaci bai sanar min da cewa sunansa Sa'ad, maganar aure ce ta kawo shi, kuma shi da gaske yake, sannan baya so mu ɓata lokaci. Ya sanar min cewa yana da mata ɗaya da kuma 'ya'ya biyar. Bayan ya gama bayani na ce masa, "To ban sani ba ko zaka iya aure na gaskiya, saboda ni dai bana haihuwa." Shiru yayi, ina jiran yayi min sallama. Sai na ji ya ce, "Ni dai a wajena wannan ba matsala ba ce, saboda kusan dalilin da yasa zan ƙara auren ma kenan." "Kamar yaya? Ana aure don a samu ƙaruwa, kai kana cewa haihuwar ce za ta sanya ka yin aure?" Ya ce, "Mata ta ce gaskiya tana shan wahala wajen haihuwa sosai, sannan ni kaina ina shan wahala, ba ƙaramin kuɗi nake kashewa ba idan za ta haihu. Duk haihuwa biyar ɗin nan babu sauƙi. To na ce ta yi tsarin iyali, ta ce min ita ba ta so, shi yasa kawai naga cewa gara na ƙara aure." Kallonsa kawai nake yi, na ma rasa me zan ce. Me yasa wasu mazan rashin imanin su ya tsananta ne? Dan matarka tana shan wahala wurin haihuwa shine zaka ƙara aure? To idan ka yi auren kuma sai ka daina kusantar ta kenan dan kar ta yi ciki ko kuwa yaya? Wato ni dai kawai advantage zai ɗauka da ni tunda bana haihuwa, kawai na je na zamar masa abun wasa. Ranar da matar tasa ta amince za ta yi planning din, shi kenan na gama yawo. Ya ce, "Kin yi shiru." Kallon sa nayi da niyyar na ce masa ina tunanin rashin imani da son zuciya ne irin naka, amma sai na canja ra'ayi na ce, "Tunani nake yi da a ce kuma ina Haihuwar me za ka yi? Sosa kansa yayi ya ce, sai na bi wata hanyar da zaki amince ki aure ni ba tare da haihuwa a gidana ba, amma tunda an samu hakan aikin ga komai ya zo da sauƙi. Sun koyar da kaina na yi, ya ce, to yanzu akan wace magana muke? Bana so na ce masa a'a saboda tsoron halin maza, don haka na ce masa Allah ya zaba mana abin da ya fi alkhairi. Da wannan muka rabu. Nan ya fara damuna da kira. Babban abin da ke bani takaici shine ba shi da hira sai complain akan matarsa bayan haihuwar da take yawan yi duk shekara, sannan kuma ba ta kulawa da yaran nata yadda ya kamata. Wai idan ya aure ni ma kwaso su zai yi ya kawo min su. A hankali nake ja baya da shi. A azumin ma ƙoƙarin hana ni ibada yake yi, ana shan ruwa zai kira ni, sai ya kai awa 1 ko fiye da haka yana min surutu. Daga baya na daina ɗagawa sai na yi sallah, nan ma sai mu kai ƙarfe 12 na dare. Wallahi duk ya biya ishe ni. Kamar wasa an yi azumi 10 ana shan ruwa, Aliyu ya kira ni muka gaisa. A speaker ya sanya wayar muka fara hira da Sarauda. Bayan komawarsu na je na yi kwana 2, sai dai lokacin Aliyu baya nan ba mu haɗu da shi ba. Dan Allah anti bi ki zo mana shan ruwa sai ki yi sati ɗaya, Amal ta faɗa cikin shagwaba. Dariya ne na ce, Amal ai ba tafiya da azumi, ki bari da sallah na zo. A'a mu za mu zo da sallah ai, dan Allah ki zo ki yi mana sati ɗaya kin ji, wallahi mun yi missing ɗinki. A'a Nawal ba zan zo ba gaskiya, sai bayan sallah insha Allah. Shiru na yi, ina ji suna raɗa wa Jannat cewa wai dan Allah ta ce na zo. Muryar Anta Aisha na ji kafin mu gaisa suka fara roƙonta. Karɓar wayar ta yi ta ce, Bilkisu ya kamata ki zo mana, wai yaushe za ki zo ne? Na ce Anta Aisha sai bayan sallah. A'a Bilkisu a cikin satin nan ki fitar da rana zan miki booking flight. Na ce to Anta Aisha. Bayan mun gama wayar na samu Jabir, baba yana masa faɗa. Sun koyar da kaina na yi ina ƙoƙarin shigewa ɗaki. Mama ta kira ni tare da min alamar na zauna. Zama na yi na kasa kunnuwa. Baba ne na ji ya ci gaba da cewa shakiyancin naka har ya kai haka ka nemi 'ya'yan abokaina guda biyu? Yau ina kasuwa dukkaninsu suka zo kuma a lokaci guda domin su yi min maganar ya kamata a tsaida magana. Ka sa ni na ji kunya na kuma rasa me zan ce maka. Wannan shine karo na ƙarshe da zan ce ka fito da mata, kuma yanzu nake so ka faɗa min yarinyar da kake so ka aura. Murmushi nake yi domin ni kaina halin Jabir ya ishe ni. Lambobin 'yan mata a wayarsa sun fi 30. Duk garin da ya je sai ya yi 'yan mata uku zuwa sama. A nan garin namu kuwa sai Hamdala. A friends ɗina ma ya nuna yana son guda biyu a cikin su. Kansa yana ƙasa ya ce, baba ka yi haƙuri ka bani ko nan da sati 2 ne. Na yi alƙawari zan fito da mata. Baba ya ce, na baka sati 2 ya kai sau 3, na baka wata guda sau 2. A yanzu nake so ka fito da matar aure. Gobe goben nan ni da kaina zan je na sami iyayenta. Idan kuma baka da ita to wallahi ni ina da wadda zan baka. Cikin sauri Jabir ya ce, akwai baba. Wace ce? Wata ce a can Sokoto lokacin da muka je. Dakatar da shi baba ya ce, zancen banza zancen wofi, na lura dai kai baka da girma sai na jikinka. Saboda haka ni na fitar maka da mata da kaina. Idan ka tashi daga aiki ka je gidan Habibu abokina. Jabir kamar zai yi kuka ya ce, baba ina da aiki a Haɗeja gobe. Ya tsani auren zumunci kwata-kwata, shi a wajensa duk matan gidan munana ne, sannan kuma ya fi ajinsu. Gashi nan ai Allah ya kama shi. Baba ya ce idan ka dawo ka je wajen nasa yana jiran ka. Zan masa magana, shine zai haɗa ka da yarinyar da ta dace. Bilkisu yaya aiki? Na ce lafiya kalau baba, ya kasuwa? Alhamdulillah. Ya ce Allah ya miki albarka kin ji, Allah ya dafa miki, sannan kuma Allah ya sa wannan abu da za a yi ya zama miki alkhairi. Na ce amin baba. Na amsa cike da mamaki. Me baba yake nufi da hakan? Kallon Jabir ya ce kana gani dai kanwarka yadda ta yi mana biyayya akan maganar nan, ya kamata ka fara koyi da ita. Allah ya yi muku albarka, amma Jabir ya kamata ka yi wa kanka faɗa wallahi. Fita baba ya yi, Jabir shi ma ya fice. Komawa na yi gefe na zauna na ce, mama maganar me baba yake yi min ne haka? Ta ce, dama na ce miki za mu yi magana idan kin dawo ko? To magana ce dai ta aure. Mamar Rauda ta kira ni ta faɗa min dukkan abubuwan da suka faru tsakaninki da waɗanda ke zuwa wajenki, wanda ni kika ɓoye min, kuma ta sanar min cewa ba zai yiwu a barki ki ci gaba da fuskantar wulakanci ba, don haka za su haɗa ki da Aliyu ɗanta. Shiru na yi na zuba wa hannuna ido, ban yi wani mamaki akan haɗa aurena da Aliyu ba, domin a jikina na jima da jin alamun faruwar hakan tun dawowata daga Abuja. Sai dai bana shirin aure yanzu, musamman auren Aliyu. A wannan kankanin lokacin ta yaya zai samu soyayya ta da yarda ta? Mama, kuma me kika ce musu? Na faɗa ina kallanta. Murmushi ta yi ta ce, to Bilkisu dangin mahaifinki ne fa. Bar mana ke da suka yi sun yi namijin ƙoƙari sosai wanda ba kowane dangin uba ne za su yi haka ba. Ba ni da ikon hana su iko da ke a yanzu, musamman da wannan abin ya faru. Idan kuma ba kya so shikenan. Ta ce min ma za su zo, ya kamata a ce sun iso. Idan sun zo sai ki sanar mata kin ji. Mama na rufe baki sai ga sallamar.
Su. Anti B shine abin da na fara jiyowa. Kaina Amal da Nawal suka yo, sai da mama ta ja gefe kar su faɗa kanta. "We miss you so much," suka faɗa a tare. Tsaki Rauda ta yi ta ce, "Jiya fa kun ganta, wani missing kuma? Haka ake gaisuwa?" Na ji muryar Anta Aisha. Da sauri suka zube a ƙasa tare da gaida mama. Tashi mama ta yi ta bar mana kujerar. Suka fara bani labarin sun je kallon wata kilisa. Muna cikin hirar ne Anta Aisha ta kira ni tare da nufar ɗaki na. Da alamu duk sun san maganar da za a yi. A bakin gado na samu Anta Aisha na zauna a ƙasa. Murmushi ta yi ta ce, "'Yata, dawo kusa da ni mana." Zama na ya gefe, ita kuma ta matso kusa da ni sosai. Kaina a ƙasa ta ce, "Mama ta miki bayanin komai ko?" Gyaɗa kai na yi alamar e. Ta ce, "Bilkisu, kar ki ji tsoro. Idan har wannan haɗin da muka yi bai miki ba, ki faɗa min. Duk da cewa ina son na zaɓa miki abin da ya fi ne, amma ba na so na yi abin da zaki takura ko kuma ki ga an miki dole. Na duba wannan lamari ne ta fuska mai kyau. Zaki ci gaba da fuskantar irin wannan wulakanci ne, Bilkisu, har tsawon lokaci. Yanzu unguwar nan har sun fara sanin ba kya haihuwa. Da zarar an zo bincike suke faɗin haka. Muna zaune, tunda Allah ya rufa mana asiri, ba zai yiwu muna kallon ki ana miki wannan tonan sililan ba. Idan har zaɓin da na yi miki na ɗana ya yi miki, to ki faɗa min. Idan kuma bai yi miki ba, kar ki ji nauyin sanar min, ni ma uwa ce a gare ki, ba zan so abin da zai cutar da ke ba." Ko da na duba maganganunta na ga gaskiya a cikin su. Tabbas sai duniya ta gama sanin cewa ni juya ce kafin a samu wanda zai aure ni. Ko babu komai auren Aliyu sutura ne da rufin asiri, amma zai iya zama da ni a haka? Kallon Anta Aisha ne na ce, "Anta Aisha, shi ya amince da aure na kuma zai iya zama da ni a hakan?" Dafa kafaɗa ta ta yi ta ce, "Mun gama wannan maganar, ya amince, kuma ya fi kowa farin ciki da wannan haɗin, domin ya jima yana cewa baya son ya auro bare ya kawo ta cikin mu, saboda haka mu zaɓa masa mata a dangi. Sai kuma gaki Aliyu ba shi da matsala, ke nake tunani zaki iya zama da shi. Ban sani ba ko saboda tsohon mijin." Kasai ta nayi cikin sauri na ce, "Anta Aisha, na amince da zaɓin da kuka yi min. Na san ba za ku taɓa yi min zaɓin da zai cutar da ni ba. Zan zauna da Aliyu in dai zai iya zama da ni a yadda nake." Farin ciki ne sosai ya bayyana a fuskarta ta ce, "Allah ya yi miki albarka 'yata, Allah ya sanya alkhairi da albarka a rayuwarki. Daga yanzu zuwa sallar layya ku fahimci junanku, bayan sallah kuma sai a fara maganar aure ko?" Ni dai ban ce mata komai ba. Ta sake sanya min albarka ta fita. Na kai mintuna 2 a zaune ina processing komai kafin nema na fita. Da alamu dai ni da Sale sai tarihi, duk da na so na ga yadda ƙarshen labarin mu zai kasance, sai dai wannan kamar hutu ne Allah ya kawo min. Ko yaya kuma rayuwata da Aliyu za ta kasance? Sai ƙarfe 10 sannan anti ta ce su tashi su tafi. Gaba ɗaya ƙin bin da suka yi, ita bata ma sani ba har kayansu suka saka a mota. Jabir ne ya mai da ita gida. Na shiga ɗaki na domin gyara mana wajen kwanciya. Gaba ɗaya twins sun ki bari na na yi komai, wai su ba sa so antinsu ta wahala. Shimfiɗa na ya kan carpet saboda gadon ba zai ishe mu ba, amma suka ce su matar yaya ba za ta kwana a ƙasa ba. Dariya suka bani kawai na dinga bin su da idanuwana. Tun kafin su farka na farka, a hankali na fita na nufi kicin domin na taya mama haɗa breakfast. Sanar mata na yi na amince da auren Aliyu, ta sanya min albarka sosai ita ma. So far dai alkhairi nake gani, Allah ya sa ko bayan auren ma hakan ne zai kasance. Addu'a ta Allah ya bani soyayyar dangin mijin da na rasa a baya. Ba mu haɗu da Aliyu ba sai ranar da za su koma, shi ma gaisawa muka yi sama-sama, ya ce idan suka isa gida zai kira ni. Bayan awanni 2 kuwa sai ga kiransa, amsawa na yi tare da yin shiru. Bayan mun gaisa ya ce, "Bilkisu, ki haƙuri, na san ba kya so na kuma na san kin amince ne kawai saboda nauyin mom ko, amma idan kina ganin zaki cutu, ni zan sanarwa mom da kaina a soke wannan haɗin. Bana so ne a ce kin aure ni kuma kina tunanin Na gaji da jin ana ambatan tsohon mijina, saboda haka na dakatar da shi na ce, "Aliyu, kar ka sake ambatan tsohon mijina. Ali, wannan ra'ayina ne, na san zaɓin gata suka yi min kuma na amince. Tsohon mijina tsohuwar rayuwata ne, yanzu kuwa sabuwar rayuwa zan fara." Dariya yayi ƙasa ƙasa sannan ya ce, "Yanzu fa soyayya za mu fara ko?" Hakan ne ya bani dariya na ce, "Eh to, ga alamun hakan." Gyaran murya yayi ya ce, "Ni fa in faɗa miki gaskiya ko, ban da ƙwaƙwalwa wallahi ta fannin soyayya. Duk 'yan matan da nake yi tsorata su nake yi suna guduwa saboda tsabar rashin iya soyayya ta." Na ce, "Eh to, amma ai ka iya mu'amala da mutane, wannan shine step na farko a soyayya ko?" Ya ce, "Haka ne, amma zan yi ƙoƙarin nuna miki soyayya iya iyawata. Bana so ki ɗauke ni a mijin haɗi, ina so mu yi zama da ke sosai na amana. Kin ga kuwa dole ne na koyi yadda zan nuna miki soyayya." Girgiza kai na yi tamkar yana kallo na nace, "Ali, ba sai mun yi gaggawa ba, ni ba na so ka yi treating ɗina da tausayi, mu yi komai a hankali har mu fahimci juna. Ko da ba mu gama fahimtar juna ba, idan mun yi aure muna da lokaci. For now kar mu ɗaura wa kanmu abin da ba za mu iya ba. Dukkan abin da zuciyar ma ba ta so ko bata shirya ba, kar ka yi, wallahi ba zan ga laifinka ba." Yace, "To shikenan Aunty B," ya faɗa cikin zolaya. Murmushi na nace, "Ina twins?" "Suna gida, ni kuma ina office."
Dama na kira ki ne dan tunda muka koma suka takura min akan na kira ki, ni kuma bana so suna saka matata aikin wahala. Aikin wahala kuma? Eh mana, sai ta saka ki magana har ki gaji, saboda haka na ce ba za a kira ki ba sai dare. Na ce amma kai gashi kana sanya ni maganar ai. Ina gama faɗin maganar kuwa sai ga Hamma. Dariyar Aliyu na ji, sannan ya ce, da alamu ni ma ina sa ki gajiyar ko? Bye, take care. Duk wanda ya kula ki a titi ki ce ke matar commissioner of police ce. Shikenan, zan faɗa masa sa. Shiru ya ɗanyi, sannan ya ce, bye, motocin mu sun kissing wayar yayi, sannan ya fara cewa, bye bye, take care. Rana aka ce ba ta ƙarya, to fa dai yau ranar tawa ce, a yau ne zan zama matar Aliyu Shamsuddin. Ba wani taro aka yi ba, family ne kawai, amma sun cika gidan makil. Wannan karan a gidan kakannina na ɓangaren uba aka ɗaura aure na. A yau dai na ga mahaifin Aliyu Balarabe ne sosai, domin har harshensa a karye yake. Irin 'yan Labanan ɗin nan ne da talauci ke koro su daga ƙasashensu su zo nan su fi mu iya neman kuɗi su tara arziki, yayin da Hausawan mu ke tunanin Allah ya baku mu samu. Ina ji a kunne na aka ɗaura aure na da Aliyu akan sadaki ₦50,000. Jikina ne ya mutu sosai, domin wannan karan zan bar garin gaba ɗaya na bi mijina Abuja. Shi kenan, ni da mama sai lokaci lokaci. Hawaye na jina neman zubo min, na danne. Yanzu ina fara kuka za a samu masu tunzura ni. Kwana 2 zan yi a nan, jibi na wuce Abuja, a can zan tare. Duk lokacin da na kawo maganar rashin haihuwa ta sai Aliyu ya canja maganar. Hakan yasa na damu sosai, ina ganin kamar baya son rashin haihuwar tawa ne. A ranar Sarauda da Aliyu duk suka koma gida, kafin su tafi suka kai ni gida. Sale na samu da Jabir suna magana akan kasuwancin su. Cikin bacin rai ya ce, wannan ba excuse bane Sale, akan wannan matsalar da ka raina zaka jawo mana asarar kusan miliyan 1, ko kuma na ce ka jawo mana. Menene amfanin baka ajiyar takardar nan idan har za ta wulakanta? Kallon Sale nayi, na ga ya rame sosai, har ramar tasa ta bayyana, idanuwansa kamar ya kwana 3 babu bacci, sannan fuskarsa karara damuwa ta bayyana. Jingina yayi a bango ya ce, idan na san za ta kona takardun zan karɓa ne? Allah ya yi babu alkhairi a cikin aikin nan, saboda haka ban ga abin tada hankali a kai ba. Sallama na yi musu tare da gaisawa, kallo na Sale ya yi, sannan ya juyar da kansa ba tare da ya amsa min ba. Shi ma Jabir yauwa ya ce min, ya juya suka ci gaba da hirarsu. Kowace irin mace Sale ya aura kuma Allah masani, amma ga dukkan alamu baya samun farin ciki, ko da yake me ruwana a ciki. Ran da zan tafi Abuja, rakiya sosai aka yi min airport, duk matan baba sai da suka raka ni, har su Zulaihat sun zo min rakiya. Na sha kuka na sosai kafin na tafi, na bar sa tsaye. A zuciyata ina fatan Allah ya sa zuwan da zan musu na farko su ga murmushi da walwala a fuskata. Wata lafiyayyar dinner aka hada a can Abuja, sai ƙarfe 12:30 sannan muka bar wurin muka wuce gidan Anta Aisha. Bacci ne sosai a kaina, amma su babu alamun bacci tare da su. Tashi na yi, ido na na rufewa, na ce, to sai da safen ku, bacci nake ji. Ɗakin Rauda na nufa, Aliyu ya kira sunana. Juyawa na ya ce, ina zaki je? Ai gida za mu wuce. Kallon Rauda na yi, na kalla Anta Aisha. Tashi yayi tare da miƙo min hannu alamun na taho mu tafi. Nokewa na yi, na ƙara sauri domin na shige ɗakin. Takunsa nake ji a bayana cikin sauri. Ban ankara ba na ji ya riƙo ciki na ya raba ƙafafuwana da ƙasa. Kunya ce ta kama ni, na fara wutsul-wutsul da kafa. Sarauda kuwa babu abin da suke yi sai dariya. Maganarsa na ji a bayana ya ce, da a ce ina da ƙarfi a kafaɗa zan saka ki. A haka ma na ga ƙoƙarinsa domin ya riƙe ni ne gamgam kamar wata 'yar ƙaramar yarinya. Ture hannunsa nai da ƙarfi na ce, don Allah ka sake ni. Sarauda fana kallo na, kar anti ta fito. Mom bata amsa ba, ya sake kiranta. Fitowa ta ita ce, menene? Wai matata ba za ta bi ni gidanmu ba. Ka ajiye ta. Ai dama an yi sai gobe za a kai ta, kaji ko? Ajiye ni yayi. Ai kuwa da sauri na shige ɗaki ba tare da na juya ba. Ni idan za a bi ta tawa ma kawai na yi ta zama a gidan. To anti, na bi ta ɗakin kenan. Na jiyo maganar Aliyu. Shiru na ji Anta Aisha ta yi masa. Rauda ce ta amsa masa da cewa kar ka shigar mana ɗaki, idan kuma ba haka ba za mu bar ta anan sai ta yi sati. Ban ɗaki na shige na ɗauro alwala. Su fa maza ba su da kunya. Gado kawai na haye, cikin kankanin lokaci kuwa bacci ya awon gaba da ni. Wani ƙaramin wuni aka yi wa shegari inda ƙawayen Anta Aisha suka zo. Rauda da twins ma sun kira friends ɗinsu. Na yi shiga ta cikin lace, riga da skirt. Na ɗan yi kwalliya kaɗan, nuna wa mutane ni Anta Aisha take ta yi. Yawancinsu suna sa min albarka, yayin da wasu kuma sai dai kawai su kalle ni su gyaɗa kai, ko kuɗi ne ya yi musu yawa har suke danne walwalarsu oho. Abu ɗaya na lura da shi wanda ya sake bani tsoro da auren Aliyu shine ba ƙaramin arziki Allah ya yi musu ba. Na yi zaton motocin da yake saidawa irin ka siyo ka sayar ɗin nan ne, amma ina, kamfani guda ne da shi na motoci, har da motocin haɗa titi yake saidawa. Mahaifinsa ya bar masa business ɗin motar a hannun.
Hannunsa ne tun bayan da ya kammala karatunsa, kuma Allah ya sanya masa albarka har wata plaza ya buɗe a can Abujan. Duka shagunan da ke ciki an kama, kuma yadda nake jin labarin suna karɓar hayar kusan 200,000 ko fiye da haka a duk shekara. Duk wannan labari a yau na same shi saboda ƙawayen Anta Aisha ba su da abin yi sai tattaunawa akan arzikinsu, ita ma kuma ba a barta a baya ba. Tsabar gulma duk matan zama suka yi sai bayan la'asar lokacin da za a kai ni. Gida kam da na gan shi sai da na haɗi yawu domin kyawun gidan da girmansa ya haɗu sosai. Wani irin gate ne daga waje wanda gaba ɗaya bai fi tsayin mutum ba. Daga nan ne za a wuce makeken compound sannan a shiga main house ɗin. Gaba na faɗuwa yake yi sosai saboda ban san kayan ɗakin da aka yi min ba. Allah dai ya sa ba tsofaffi na aka kawo min ba, domin dai zan ji kunya sosai a gaban ƙawayen Anta Aisha. Maybe ma su fara goranta min ko kuma su fara yi mata habaici, domin dai kaɗan daga illar auren mai kuɗi. Duk da ni ma alhamdulillah ba talaka bace, amma maganar gaskiya kababin da na mallaka bai fi kuɗin mota ɗaya a kamfanin Aliyu ba. Mai sauraro, bari mu dakata nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Zuciya ta faɗa,
Zuciya ta faɗa,
ke ta